Dan dama na ce ba zan faɗo wasu abubuwan ba sai ya rasu, sai baya nan, ko ni bana nan. In ni ne bana nan, na san shi ba zai faɗa ba. Amma in shi ne baya nan, to ni zan iya faɗa. To irin waɗannan ba za su ƙirgu ba.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Allahu Akbar. Bayan mutuwar Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Sheikh Malam Aminu Daurawa ya fito ya yi wasu maganganu masu muhimmanci, kuma ya bayyana yadda wannan marigayi ya taimaka masa a rayuwarsa da kuma wasu kyaututtuka da ya masa waɗanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika da irin gudunmawar da ya bawa addinin Musulunci. A yanzu haka wasu ayyuka da yawa da wannan marigayin ya aikata bai bayyana ba, sai a yanzu haka Malam Aminu Daurawa ya fito ya bayyana wa duniya irin ayyukan alkhairin da ya kafin mutuwar tasa. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon ku kalla tun daga farko har ƙarshe domin ku ji wannan cikakken labarin daga bakin Malam Aminu Daurawa. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. A karon farko Malam Aminu Daurawa ya fito ya bayyana halayen marigayi Aminu Alhassan Ɗantata, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da dukiyar da Allah ya basa. Wasu da yawa sun bayyana cewa baya taimako, amma a halin yanzu bayan mutuwar tasa mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa yana taimaka musu. Haka zalika taimakon da ya yi ya taimaka wa addinin Musulunci, haka zalika ya taimaka wa mutane. A yanzu haka ga wannan cikakken bidiyon, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji irin abubuwan da Sheikh Aminu Daurawa ya bayyana bayan mutuwar tasa. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin.
Dan dama na ce ba zan faɗo wasu abubuwan ba sai ya rasu, sai baya nan, ko ni bana nan. In ni ne bana nan, na san shi ba zai faɗa ba. Amma in shi ne baya nan, to ni zan iya faɗa. To irin waɗannan ba za su ƙirgu ba. A karama kalla ba waɗanda na sani ni fa, ashe kuma ana yi da wasu kuma ni ban sani ba. Su ma wanda ake da nan, hatta 'ya'yansa yanzu sai yanzu da muke magana da su suke jin wani abu, musan an yi ma abun ba. Wanda kawai yake sanin wannan shine mai yin payment, Alhaji Mustapha sakatare, shi kadai ne ya san da wannan, amma ba ya gaya wa kowa. To wannan bawan Allah ba abin da za mu masa sai addu'a. Allah ya yafe masa. 2015 ya kira wani, ya sa wani ya kira ni, da na je ya ce min, a ina kake yanzu? Tun da dama ya san da ina nan tagwayen gida, Gwammaja, tagwayen gida muke cewa ko. Na ce masa amma yanzu ina Rijiyar Lemo. Ta Rijiyar Lemo, to gidanka ne? Na ce gidana ne mana. To ya ishe ka kuma ya kai da familin ka? Na ce eh, ya ishe ni. Ce to ai da gida guri zan baka kai gida. Na ce a to ina so. Na ce ina so. Ya ce amma ba na gida ba, inda zan yi makaranta yanzu nake so. Sai ce to a wani guri? Ya ce to ai ciyaman guraren ne, ni ban san guraren naka ba. Sai ce to ka zo da yamma. Ya kira wani ɗan kibiya, ya ce masa muka shiga mota wata fara doguwa, ya ce mu shiga mu zagaya. La muna tafiya yana ce masa kibiya ne, ya ce wancan ma gidanka ne, wancan ma filinka ne. Muka zagaya, muka zagaya, muna ta zagaye har sai ga ma Darus Sunna. Ya ce to ga inda muke zaune. Sai ce mu shiga. Muka shiga, ya zauna. Ya haka ya ce ai ba AC a gurin kuma ba wuta. Na ce ai ce ba magana AC da wuta. Ya ce a'a, ka nemo wanda zai zo a sa maka AC duka a gurin, wanda za a sa sabon inji, Kuma na ga ma karatunka da ake ɗauka yana yin dusu-dusu, a je a siyo sababbin kyamarori. Duk malaman da suke wa'azi ma na ga karatunsu baya fita, a ce duk kowa a je a siyo masa sabuwar kyamara. Duk inda ake karatun nan na sunna duk kyamarorin shi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda Malam Aminu Daurawa ya fito ya bayyana halayen Ɗantata. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi mamakin irin abubuwan da ya aikata na alkhairi kafin mutuwar tasa, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun yaba mai, haka zalika suna ta fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Wanda idan ba za ka manta ba, a halin yanzu mutanen Najeriya sun ji rashin jin daɗi dangane da wannan mutuwar tasa, musamman ma mutanen jihar Kano. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi mamakin yadda ya aikata waɗannan abubuwan alkhairin kafin mutuwar tasa, domin kuwa babu wanda ya taɓa faɗawa, kawai idan ya yi, ya yi ne ba tare da sai ya gaya wani ba. Wasu da yawa su ma a yanzu haka sun bayyana cewa wannan mutumin ya kasance mutum na gari, domin a halin yanzu mutane da yawa da bayan mutuwar tasa sun fito suna faɗan abin alkhairinsa. Muna fatan Allah ya ji kansa, amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahotannin da ka saurara? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.